Gata nan gata nan ku, yau za mu ba ku labari ne tsakanin abokanai guda biyu, Hamisu da Mustapha. Labari ne na abokantaka na ɗaya mai hankali, ɗaya kuma ya sa kishi a gaba. Shi Hamisu ya fito gidan masu kuɗi, babansa mai arziki ne, kuma an ɓata shi da kayayyakin da duk da kuka san yaran mai kuɗi ake masu, daga masu aiki ne da masu mashi wanki da guga, duk dai abin da yake nema bai rasa ba. Kuma babansa ya tabbatar cewa duk abin da yaron nan yake so ana yin masa. Shi kuma Mustapha, babansa kafinta ne, bai da kuɗi, yana buge-buge ya yi kuɗinsa ne. Ya suka zama abokanai? Shi baban Hamisu yakan kira baban Mustapha ya zo ya masa aikin kafinta a gidansa, ya buga mashi ƙofa da wasu abubuwa. A garin haka sai ya zo tare da shi Mustapha. Su haka yaran suka gan juna, suka shaƙu tun da shekarunsu na nan ta kusan ɗaya, suka zama abokanai. Haka kullum suna nan tare, suna yawo da harkokinsu tare har suka yi girma. Abin shi ne, Allah ya yi kowa da halinsa, ba mutum kowa yana nan inda yake. Shi Hamisu baya cika gamsuwa da abubuwan da aka bashi, yanayin inda aka lalace shi tun yana ƙarami. Duk abin da aka yi masa kyauta, shi yana son wani abu kuma ya fi son na wani a waje. Idan aka masa kyauta, sai ya ga kamar na wani ya fi nashi, sai ya sa ido a na wannan. Ya ma fi sa ido a kayan shi Mustapha da ma bai da abubuwa. A misali, in an saya ma shi, an taɓa saya ma shi Hamisu doki, doki mai tsada, ya dinga hawa yana ji kamar ɗan yarima. Amma an saya ma shi Mustapha ƙwallo da zai dinga bugawa a unguwa
sauran matasa.
Sai shi Hamisu ya tsaya a gefe ta kallon inda suke jin daɗin buga ƙwallon nan, sai ya gan shi kamar dokinsa ma bai da daraja. Ana cikin wannan, aka ƙara siyan ma shi Mustapha guduma, wato hammer, da zai dinga amfani ma yana aiki. Ya yi murnan haman nan sosai, saboda shi baban shi yakan ara mashi nashi ne ya yi aiki kaɗan kaɗan. Amma da aka siyo masa nasa, sai ya yi murna, ya yi gudu, ya zo ya nuna ma shi Hamisu da sauran abokanansa. Shi Hamisu sai ya kalli farin cikin da shi Mustapha yake yi, bai gane ba. A nan in aka saya ma shi Hamisu gold da wasu kayayyakin da zai sa ya yi kyau, duk baya samun farin cikin nan, domin bai iya gane me yasa shi Mustapha na da irin wannan farin cikin. Abin ya kai masa wata rana ya ɗauki wannan dokin sa da aka siya masa mai tsada, ya ɗauka ya mika ma shi Mustapha, ya ce, "Kai, gashi wannan dokin, ni ƙwallonka nake so in buga in ji daɗi." Sai Mustapha ya ce mashi, "A'a, amma ya za a yi haka? Ai wannan dokin kyauta aka baka, kuma mai tsada ne. Dokin nan zai siya ƙwallon nan guda 100. Me yasa za ka so baka wannan ƙwallon da bai da ma wani daraja?" Shi Hamisu ya ce shi dai ya bashi ƙwallon nan, domin a wurinsa dokin nan, ƙwallon nan zai fi basa farin ciki. Haka suka canza, ya ba shi Mustapha doki. Mustapha ya ansa dokin nan da murna, shi Hamisu ya ansa ƙwallon nan, ya je yana buga. Amma duk murnan da yake zamani zai samu a wurin nan duk bai kai ba. Shi dai ya rasa mene damuwarsa, bai san cewa dai kawai a zuciyarsa bai iya gamsuwa da abubuwan da ake bashi. Shi kuma Mustapha da ya ansa doki, murna ya ta yi, ya ma fi murna kuma fiye da duk abun da ake bashi a da. Duk murnan nan kuma da ya yi a game da dokin nan, sai ya ƙara ba Hamisu bakin ciki. Ana nan, ana nan, sai ga wata yarinya ta shigo gari. Yarinyan wata likita ne, sunanta Shamsiya. Shamsiya babanta likita ne daga birni.
Aka yi masa transfer, aka kawo su garinsu. Da suka zo garin, ita ta gan Hamisu da Mustapha, sai suka ba ta sha'awa yanayin abokantakansu. Ana nan dai sai ta zama abokanai da su. Su ma sai suka shaƙu da ita, suka fara yawo su ukunsu. Ba abin da ya haɗa su dai duka in ba dai abokantaka ba. Haka duk inda za su je sai su je tare, su yi wasa, su je gidajen su tare, suna nan suna ta yawo. Kuma duk sai suke jin daɗin junansu. Amma a hankali, domin shi Mustapha ta gane shi ya fi hankali, sai ta ga zuciyanta ya je ta wurin shi. A hankali sai suka fara ɗan soyayya da junansu. Shi kuma Hamisu kamar ya fara ganewa, amma bai san ko da gaske ba ne. Amma da ya gan dai kamar ta fara son shi Mustapha, tun da yanayin halinsa ɗan baƙin ciki ne, kuma duk abin da ya gan Mustapha na da shi, shi yana so, sai ya fara ƙoƙarin jawo ita Shamsiyya kusa da shi. Amma lokacin Shamsiyya ita ta riga ta shaƙu da shi Mustapha, har suka fara nuna soyayyansu cewa suna fita tare. Wannan abin ya ci ma Hamisu tuwo a ƙwarya. Sai wani baƙin duhu ya shiga zuciyarsa. Lokacin ne duk su baƙin cikin da ya taro da ma yakan yi kishin harkokin Mustapha, sai abin ya fashe masa. Ya gane ba zai iya zama a duniyan nan ba. Yana ganin cewa Shamsiyya ta zaɓa Mustapha game da shi, shi da ma mai kuɗin da kuma duk abin da yake so aka yi masa. Sai ya nema ya zai yi ya cire shi Mustapha daga lissafi gabaki ɗaya. Ana nan ana nan, Shamsiyya da Mustapha har sun fara shirin aure, domin soyayyansu ya yi ƙarfi kuma kowa na jin daɗin ganin su tare. Ga su nan su biyunsu masu hankali. Tunda shi baban Hamisu mai kuɗi ne kuma yana da su 'yan sanda da sauran 'yan security a aljihunsa, sai ya kira wani a cikin masu bindiga ya ce masa, "Kai, ka zo, ni fa ina so ka kulla ma wannan abokina Mustapha, ku ce wai shi ɗan fashi ne, wato armed robber. Dama kwanakin baya an yi wani robbery a anguwan har an kashe wasu mutane." Sai ya nema cewa a kulla cewa shi Mustapha na cikinsu, a sa masa evidence a gidansa, a dai mashi isasshen ƙulli cewa shi yana da hannu a cikin wannan abun. Wannan security ya ce ai ba damuwa, an gama. Shi Hamisu ya biya shi kuɗi. Ana nan ba a san me ke faruwa ba, kawai sai aka zo aka kama shi Mustapha, aka ce wai ai shi ɗan fashi ne, gashi gashi yana cikin wanda suka yi wannan robbery kuma da kitsa da aka yi ma mutane kamar guda bakwai. Ya yi musu, ya yi kuka, ya ce ba shi ba ne. Kowa sun ce ai na ba a san Mustapha da wannan ba, duk ƙarya ne. Ranar ma da aka yi abin ma duk ma an ce an san yana nan a gida yana aiki ne. Amma ina, tunda dai abu ya shafi ƙulli da sheri, ba a so a ji. Haka aka je kotu aka biya shi alkali, haka aka kulle shi Mustapha har lahira, bai da fitowa. To ana nan ana nan an samu damuwa daga baban Mustapha da ita Shamsiyya da mutanen garin, tunda kowa ya san Mustapha yaro mai hankali ne, wani irin matsala ne haka? Shi Hamisu sai ya inga yi kaman shi ya fi damuwa. Kullum ya je ya yi kamar yana neman lawyer, yana neman da za a cire shi Mustapha. Ashe duk ma sai ƙara ɓata magana yake ta yi kullum da kullum. Ya zo ya ta gaya musu cewa ai shi yana ƙoƙarin taimako, abin bai yiwuwa. To haka aka yi an gama, aka ce gaskiya ba inda za a yi a cire Mustapha, amma hana ita Shamsiyya zuwa wurinsa a kurkuku. Ana nan har aka yi shekara, shi Mustapha na nan a kulle, ba inda ya iya. Amma tun da dai yanayin halinsa mai hankali, a kurkukun ma sai kawai aka so shi shi ma.
Domin an gane wannan shi da gaske ba shi abin da aka ce ya yi ba. Har shi shugaban 'yan cikin kurkuku, Oga Dauda, ya gan cewa kai, yaron nan na da hankali, sai ya jawo shi, yana sa shi yana masa aiki, duk abin da zai yi, aika da sauran abubuwan shi Mustapha yake masa. Kuma a dalilin haka sai ya ce kai, bari ya taimaki yaron nan, ya bincika menene yaron nan ya yi har an kulle shi a wannan mummunan wurin. A garin bincike sai ya ji wai Hamisu da Shamsiya suna shirin aure. Ya aka yi haka? Wato shi Hamisu ya je ya ta ƙarya ma ita Shamsiya cewa tunda shi Mustapha ba zai fita ba, kuma duk lokacin da ya je ya gan shi Mustapha, sai Mustapha ya gaya masa ya lura mashi da ita Shamsiya. Wai har shi Mustapha ma ya ba shi shawarar cewa ya aure ita Shamsiya, tunda tun dama su abokanai ne duka, kuma sun riga sun waye juna. Bayan ba haka ba ne, domin shi Mustapha kullum sai ya rubuta wasiƙa ya ba shi Hamisu ya kai ma Shamsiya, yana gaya mata cewa zai fito su ci gaba da soyayyansu, domin yana nan yana ta ƙoƙarin a cire shi daga cikin wannan wurin da yake, through alkali da sauran da through lauyoyi da ya fi girma. Yana nan yana addu'a abin nan ya taimake shi. To, ita Shamsiya da ta ji haka sai ta dama ta ki, tunda ba wai son shi Hamisu take ba, amma da ta gan cewa da gaske kamar abin nan fa shi Mustapha ba zai fita ba, ta ce to bari ta yarda ma shi Hamisu. Haka suka yi aure. Shi Oga Dauda ya zo ya gaya ma Mustapha, kai, yarinyarka fa da Hamisu sun yi aure. Wannan abin ya ɓata ma shi Mustapha rai, ba abin da ya ƙara mashi daɗi kuma a wannan kurkukun. Yana ma ji kamar ya kashe kansa ne, domin an ƙwace mashi hakinsa da komai, me ma yake yi a nan wurin? A garin bincike kuma sai shi Oga Dauda ya ƙara samo rahoto cewa ashe kulli aka yi ma shi Mustapha. Ya samo information cewa Hamisu ne ya ƙulla ma shi Mustapha, duk abin da aka ce ya yi bai yi ba, kuma a dalilin baƙin ciki ne ya sa ya mashi abubuwan nan. Haka Oga Dauda ya zo ya zaunar da shi Mustapha, ya masa bayani ga abin da aka yi masa kuma ga dalili. A wurin ne idanunsa ya buɗe, ya gane da gaske ya san abokinsa da wannan halin, kuma ya gane cewa bai ji daɗin soyayyansa da ita Shamsiya ba. Abin da ya sa mashi wannan kenan. A lokacin nan ransa ya ƙara ɓacewa, ya ce shi gaskiya duniya ma ya ishe shi. Da Oga Dauda ya gan haka, sai kuma kotu suka ƙara ce ba za su sake shi Mustapha ba. Sai suka ce to yanzu bari za mu taimake ka, ba za mu bar ka ka zauna nan wurin ba ka mutu, sai ka fita. Tunda su sun san yanayin inda prison kurkukun nan yake. Haka suka yi masa hanya ya samu ya gudu daga wannan kurkukun. Kamun ya gudu sun taimake shi da kuɗi, da kuma sun gaya masa inda zai je ya ɓoye, wurin da zai je ya koya, inda zai samu ya je ya gaya ma mutane gaskiya abin da aka yi masa da sharri da kulli da duk ya faɗo a kansa. Duk sun gaya mashi abubuwan da zai yi, tunda shi dama ba wai ya san harkan juye-juye ba ne. So haka dai ya samu ya gudu ya fito, ya je cikin gari, ya je ya faɗa ma masoyansa. Da ya fito ya yi sati 2 a ɓoye a wurin da mutanen suka sa shi ya je ya ɓoye. Da aka neme shi daga kurkuku da ko'ina an gaji da kuma ya ɗan shiru, sai ya je da yamma ya je gidan da shi Hamisu da ita Shamsiya take, ya bi ta baya. Dama so yake ya ga ita Shamsiya. Sai Hamisu ya hango shi ya ce mashi, kai, Me ya kawo ka nan wurin? Sai ce masa, kai abokina, haka za ka yi? Haka za ka ci mutunci na a duk abokantakan da muke yi da ni da kai? Haka za ka biya ni? Me zai sa ka yi min duk abubuwan nan da ka yi? Shi Hamisu ya ce masa, wato kai ne ka fi son a kaya mai kyau, ni ne in ta kallon ka, kai ka samu abubuwan mai kyau. Ya ce masa, ni me ne nake da shi mai kyau? Ai komai nawa bai ma da daraja kamar naka. Kai da aka baka komai da kake nema a duniyan nan, me ba za ka samu ba za ka nema? Sai ce, ai ita Shamsiya babu irinta. Ya ce mata, haba abokina, ba za ka iya ma abokinka farin ciki ba ko san ɗaya? Me ne a duniyan da ba za a iya rabawa ba ko kuma ka yi ma wani farin ciki? Shi Hamisu ya ce shi ba ruwan shi da wannan zancen, shi ɗaya ya riga ya aure ita Shamsiya, kuma tunda shi Mustapha ya ƙi ya tsaya a kurkuku har ya mutu, to a nan wurin kashe shi zai yi. Sai ya ce masa, a abokina, bai kai ta haka ba. Suna cikin magana kenan, sai shi Hamisu ya kai ma Mustapha hari, sai bai same shi ba. Haka ya yi tuntuɓe, sai ya faɗi ya buga kansa, haka ya mutu a wurin. Shi Mustapha ya ce masa, abokina, me yasa za ka yi haka? Gashi ka sa ka kashe kanka a banza. Abin da za mu iya tattauna mu samu ganewa. Sai da magana da shi kenan, sai ga ita Shamsiya ta zo, ta ce, la Mustapha, me ya faru? Ka gudu ka zo ka kashe man miji? Sai ya ce mata, haba ke kuma Shamsiya, ke kin sani ba haka nake ba, na zo na ganki ne, sai shi Hamisu ya shiga gabana ya ce shi zai kashe ni, shi ya buga kansa. Haka ta shiga kuka, ta ce, Mustapha, ka yi haƙuri. Ya ce mata, ke haka za ki yi min da soyayyen da muke da shi ni da ke? Ta ce ba haka ba ne, ai abin da ya faru. Ta bayyana mashi duk ƙaryan da shi Hamisu ya ta yin mata kamun har ta yadda ta aure shi. Haka suka shiga kuka da mun duk ransu a ɓace yake. Suka ce to ya za su yi yanzu? Ga shi Hamisu ya mutu, kuma in an zo za a ce su suka kashe shi. Ta ce a'a, ba abin da ya fi gaskiya, mu yi kira 'yan sanda mu yi bayani, duk abin da za a yi za a yi, amma kamun lokacin nan kai za ka ɓoye, ni zan kira 'yan sandan gaya musu kai ka zo, amma ga abin da ya faru, amma abin da zai faru, kai za ka je ka samu me sarkin gari da masu taimakonsa aiki, za ka yi musu bayani sama da ƙasa, so da su su yi bincike su gane abin da ya faru, da ba wurin da za ka samu gaskiya kamar wurin nan. Ya ce to, sai ya gudu ya je ya ɓoye. Haka 'yan sanda sun zo sun bincike. Sai shi da safe shi Mustapha ya je ya samu shi sarki da mutanensa, ya ce musu ga abin da ke faruwa. Ya gaya musu ga ɗan sandan ma da aka yi amfani aka kulla masa da komai da komai. Suka ce haka ko? Ya ce eh. Ya faɗa da zuciyan shi ɗaya, ya gaya musu gaskiya ga abin da ke faruwa. Haka mutane suka sa su ma masu binciken su sun je sun bincike, suka gane cewa da gaske wannan ɗan sandan ne ya kulla ma shi Mustapha tare da Hamisu da sauransu. Haka aka sa aka kama duk waɗannan 'yan sandan. Aka gane cewa ashe shi Mustapha duk sheri aka yi masa tun daga farko. Haka aka sake sa, kuma haka a ƙarshe ya dawo ya samu ita Shamsiya suka zauna tare. Abin ma da ya ƙara musu sa'a, duk arzikin ma da shi Hamisu ya bari a baya duk ya zama nasu. Kuma haka suka ci gaba da zamansu, suka yi soyayyansu su ma har abada. Ina fatan kun ji daɗin wannan labarin.
Ku tabbatar cewa ku yi subscribing a wannan tashar namu, za mu ga kawo muku labarai daban-daban. Na gode.